أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin wannan rana ta Laraba, 13 ga watan Rabiul Akhir na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan goma shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna ƙara yabo gare shi da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan darasi da shi babban limamin mai yake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda saboda wani uzuri ba zai samu gabatarwa ba. Biznillahi za mu yi abin da ya sauƙaƙa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sanya mu dace, Allah ya sanya ya zama mana guzuri na shiga aljanna. Karatun nan da yana na a cikin Suratul Baqara, inda muke ta jin yadda Allah maɗaukin sarki ke mana bayani na halaye da ɗabi'u na Yahudawa, wanda waɗannan ayoyin su kadai sun isa ya sa mutum da ke zaune a zamanin nan ya yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin yadda Allah maɗaukin sarki yake faɗansu haka suke har yanzu ɗin nan da muke magana. Ɗabi'unsu na tsaurin kai, na raina Ubangiji tabaraka wa ta'ala, na fifita kansu a bisa kowace halitta a duniya, na girman kai, na nuna isa, na ɓarna, kowace irin ɓarna, haka suke har kawowa yanzu. Duk wanda ke bibiyan kafafen watsa labarai da abin da ke faruwa a duniya zai ga irin ɓarnan da mutanen nan suke halaka ɗan adam a wurinsu ba wani abu ba ne ba, saboda rai in dai ba nasu ba ne ba, baya da wani matsayi. Rai na dabba ma ya fi su matsayi. Da irin abubuwan da suke na saba alkawari, ba za ka taba yin alkawari da Bayahude ya zama cewa an samu wannan alkawarin ya cika ba. To da a ce Alkur'ani ba gaskiya ba ne ba, sai su canza ɗabi'unsu koma saɓanin yadda Allah yake ambatansu. Shi yasa na ce wannan shi kadai ya isa ya sa mutum ya imani yadda Allah ke bayanin su haka nan suke. Allah ya mana magani, Allah ya tsare mu daga musibar waɗannan bayi. Ladan ya ce manzo a tashi aya ta 89 a Suratul Baqara, inda Allah madaukin sarki yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, walamma ja'ahum kitabun min indillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
Na'am.
فلعنة الله على الكافرين.
Allah sawaka. Ayar da ta gabaci wannan ayan suka ce ma Allah madaukin sarki ko musa ga annabin su cewa qulubuna ghuluf, su zukatansu a lulluɓe suke, a rufe suke, saboda haka nan ba sa ma fahimta duk wani abin da zai gaya musu. In ma ya faɗa kawai Ya ma ɓata lokacinsu. Qulubuna gulf. Allah ya ce ba abin da ya kawo wannan sai la'ana Allah da ya saukar a kansu. Bal la'ana Allahu, bal la'anahumullahu bi kufrihim. Allah ne ya la'ance su saboda sanadiyan kafircin, saboda haka nan kaɗan ne ƙwarai suke imani. Wannan ayata 89, Allah madaukin sarki ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. A yayin da ko kuma a lokacin da ja'ahum kitabun, wani littafi ya zo musu, min indillahi, wanda yake wannan littafin daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, kuma sannan sifar littafin musaddiqun lima ma'ahum, littafin yana gaskata abin da ke hannunsu, abin da ke tare da su na attaura. Ma'ana yadda Allah maɗaukin sarki ya wahayin attaura ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ƙunshi dokoki na kaɗaita Allah da imani da shi kanshi Musa da sauran saƙonni na abota ma Allah maɗaukin sarki, to haka Alƙur'ani ya zo yana gaskata abin da attaura ta zo da shi. Saboda haka ba a samu wani saɓani ba, dukkan su wahayi ne daga Allah maɗaukin sarki, kuma umarnin da suka zo da shi shine a bauta ma Allah ba tare da an yi shirka da shi ba. To attaura shine littafin da aka ba su. Lokacin da Alƙur'ani ya zo shine kitabun, ana nufin kitabun a nan wurin ana nufin me? Ana nufin Alƙur'ani, wanda yake yana gaskata abin da ke hannunsu na littafi, ma'ana yana gaskata attaura, yayin muwafaka, ya daidai da saƙon da attaura ta zo da shi. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kuma sa'an nan a can baya, ma'ana kafin zuwan Alƙur'ani, yastaftihun, Yahudawa suna neman fatah, suna yin addu'a neman nasara ga Allah Tabaraka wa ta'ala ala alladhina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. Me suke ce masu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Idan sun yaƙi da mushrikai na Laraba, abinda suke ce masu, ai akwai annabin ƙarshe da zai zo, idan aka aiko shi za mu yi yaƙi tare da shi a bayan shi, mu nemi agaji daga wurinsa ya zama mun ci nasara a kanku. Saboda me? Sun yi imanin cewa Allah zai aiko wani annabi a ƙarshen duniya, kuma wannan annabin tun kafin ya zo ma sun yarda da shi. Saboda haka suna kafa hujja ga mushrikai na Larabawa cewa idan wannan annabi ya zo, to za su roƙi Allah maɗaukin sarki su yaƙi bayan wannan annabi a matsayin jagoransu domin su ci nasara akan kafiran Larabawa. Ana ganewa aiko? Ma'ana tun kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun yadda cewa zai zo kuma sun yi imani da shi. Amma inda aka samu matsalan shine saboda su sun fifita matsayinsu akan kowane halitta a duniya, saboda haka sun yanke cewa babu yanda za a yi wannan annabi fito in ba a cikinsu ba, su ne zababbun halittu. Saboda haka suna da tabbacin cewa wannan annabi na ƙarshe idan zai zo, to a cikinsu ne Allah maɗaukin sarki zai tayar da wannan annabi. Shi ya sanya tun kafin ya zo ma sun yarda da shi, suna yin addu'a, suna neman addu'an neman nasara akan kafirai ta hanyar wannan annabi idan ya zo. To amma me Allah ce? Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Amma lokacin da abin da suka sani, menene yake nufi kenan? Sun san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinsu, sun san labarinsa, sun san sifofinsa, sun san komai nashi. Saboda haka nan me ake jira? Kawai jira suke a tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce kawai su goyi bayan shi, kawai su nemi cin nasara akan kafirai na Larabawa ta hanyar sa shi a matsayin jagora. Amma ina, lokacin da wannan abun, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake sun san shi, lokacin da ya zo, lokacin da aka Allah ya aiko shi, sai me? Kafaru bihi, sai suka kafirce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabanin da kuma me suke cewa? Yastaftihuna alal ladina kafaru.
Suna gaya makafirai cewa ai annabi zai zo, annabin ƙarshe zai zo, za mu yaƙe ku mu ci nasara a bayansa a matsayin masu abin na matsayin wanda yake yana mana jagora. Allah madaukin sarki ya ce fala'anatullahi alal kafiri, to lallai la'anar Allah, ma'ana tsinuwar Allah madaukin sarki ta tabbata akan waɗanda yake kafirai. Saboda ai wannan zahirin kafirci ne. Sun yarda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan zai zo, tun kafin ya zo sun san sifofinsa, sun san komai nasa, kuma sun yi imani da shi kafin ya zo. Amma saboda su suna ganin su ne mafifita a duniya ga baki ɗaya, da ya fito a cikin Larabawa wanda yake suna ganin ƙasƙantattu ne, babu wata halitta wanda ta kai su, suka ce ƙarya ne, ba shi ba ne ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Shi yasa Allah ce falamma ja'ahum ma arafu ya'rifunahu, falamma ja'ahum ma arafu, ma arafu, lokacin da wannan abun da yake sun san shi, sun tabbatar babu wani kokonto ya zo masu, kafaru bi, sai suka kafirce masa. A waccan aya Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa waɗanda aka baiwa littafi, Yahudawa da Kiristoci, ya arifunahu, sun san shi. Shi wane ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama ya'rifuna abana'ahum, kamar yanda suka san ƴaƴayensu. Kaga wannan ƙurewan sani kenan. Saboda yanzu kai wani, wato saboda ma yadda ka san ɗanka, ko cikin duhu kaga ka hangi tafiyar ba ka san kowa ne ba, amma da ganin irin yadda yake takawa ka san cewa shine, balle kuma ka ji muryar shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatar da cewa to sun san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴansu. Kai, an ce ma wani sahabi wanda ya musulunta, Abdullahi bin Salam, lokacin da ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da aka tambaye shi ya aka ya gane shi, ya ce ai ya gane shi kamar yadda ya san ƴaƴan kai, sanin ma gane wanda ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ma fi yanda yake gane ƴaƴan shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, lokacin da wannan abin da suka sani suka yarda da shi kafin zuwan sa ya zo masu, kafaru bihi, sai suka kafirce musu. Mai sharhin littafi yake cewa lamma ja'a al-yahuda kitabun, ay al-Qur'an munazzal ala Muhammad, lokacin da alqur'ani ya zo ma Yahuda wanda yake aka saukan ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa huwa yusaddiqu ma jaa fi at-taurati, kuma alhali alqur'ani yana gaskata abin da ya zo a cikin at-taura, alladhi nuzila ala Musa, wanda aka saukar ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wa yattafiqu ma'aha, sun yi daidai babu saɓani. Saƙon da at-taura take ɗauke da shi shine alqur'ani ya tabbatar, kadaita Allah, bauta masa, ba shirka da sauransu. Wa kana fi kitabihim ma yukhbiru bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awsafi, kuma a cikin littafin su akwai labaran da ke tabbatar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da siffofinsa. Wa kanu hum qabla risalatihi, sun kasance kafin aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, idza harabu mushrikin al-arab, idan sun yi yaƙi da mushrikai na Larabawa, istansaru waftakharu bihi, sai su nemi su rinka yin addu'a cewa Allah ya kawo lokacin da annabin nan na ƙarshe zai zo, ya zama cewa mu zo mu yaƙe ku, mu ci nasara kanku. Waftakharu, kuma suna yin girma, suna jiji da kai, wa tawa'adu bi harbihim bi khurujihi, kuma suna yin masu barazana cewa idan ya fito, annahum sawfa yuqatiluna ma'ahu, cewa za su yi yaƙi tare da wannan annabi akan su ci galaba akan Laraba. Walakin ba'da ma bu'itha kafaru bi, sai dai lokacin da aka aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai me? Kafaru bihi, sai suka kafirce mashi. Fala'natullahi ala amsalihim min al-kafirin, Allah ya la'anci ire-iren su, ire-iren Yahudawa na daga kafirai. Wannan aya tana da babban sako zuwa gare mu, saƙon da za mu fahimta kan shi irin ɗabi'a fitacciya ta Yahudawa na mai na ƙin gaskiya. Mutum ya riga ya santa, Kuma da gangan ya ƙi gaskiya. Saboda haka ɗabi'a ce ta tir, ɗabi'a ce mummuna a ce yau ga musulmi ya san abu kaza gaskiya ne, sa'an nan saboda wani dalili ya ce wannan abu bai ma sani ba, ƙarya ne, ba haka yake ba. Wa yake koyi da shi? Yana koyi da Yahudawa ne. Alal misali, abu ne ya faru wanda yake an zo an zalunci wani wanda yake kila mai rauni, har kes ɗin nan ya tafi kotu. Ana zuwa kotu aka ce a'a, ai gaban wani aka yana nan aka yi, kuma tabbas ya sani komai, ba abin da bai sani ba. Ana kiran sai ya ce wallahi shi ba abin da ya sani. Kuma ba haka ba, in ma da a ce kila haka nan ya faɗa, to laifin dai mai tsanani ne, amma bai kai ga a ce kuɗi aka bashi ya zo ya canza ra'ayi daga yadda yake. Saboda haka yanzu irin bala'in da balahiran da kuɗi yake yi, yanzu yanzu nan mutum na nan wurin kana bashi kuɗi kawai shi kenan sai ya bura mata idan shi yaji, in ji Bahaushe, ya ce faufau shi wallahi ba abin da ya sani akan abu kaza. Wa yake koyi da su? Ina koyi da Yahudawa. Mutum ya san gaskiya tsakaninsa da Allah, sa'an nan lokaci guda saboda wani son zuciya nasa ya juya mata ya goyi bayan ƙarya. Sa'an nan ɗabi'a ta biyu wanda za ka samu musulmi da ita shine mai shine juya ma ha'inci za ka samu musulmi da ita. Saboda haka idan ka samu musulmi da ƙin gaskiya alhali ya santa da kuma munafunci, to babu wanda yake koyi da shi in ba Yahude ba. Saboda haka ayan nan tana mana saƙon cewa ɗabi'un da muka ji Yahudawan nan sun yi na tabbatar da sifofi da sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun yarda da shi, sun yi imani da shi kafin zuwansa, amma dare ɗaya tunda bai fito daga cikin su wasu kafirce masa, to mu a matsayin mu na musulmi mu nisance su. Saboda ina ta kai su? Ta kai su ga samun la'ana daga Ubangiji. Allah ce fa la'anatullahi alal kafirin, la'anar Allah ta tabbata akan kafirai. Ashe yadda Allah madaukin sarki ya la'anci Yahudawa da irin wannan mummunan ɗabi'an da suka yi, wanda duk yayi ɗabi'a irin tasu a matsayinsa na musulmi, shi ma ya shiga cikin hukunci irin nasu. Kuma duk wanda Allah madaukin sarki ya la'ane shi, Allah ya ce wa man yal'ani Allah falan tajid lahu nasira, wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi, to ba za ka taba samun wani mataimaki a gare shi ba. Balle a ce har abun nan ya zama ɗabi'a. Yau mutum ya yi ƙarya, ya san gaskiya da gangan ya juya mata baya, ya yi ha'inci, ya munafunci, gobe ma ya yi, jibi ma ya yi, gata ma ya yi, haka har ma ta zama mashi jiki. To ina zai sa kanshi? Kaga ɗabi'a ta tabbata gaba ɗaya ta abin nan ta kafirai, kuma wannan la'anan ba za ta kauce mashi ba, ta sauko. Saboda shi Allah madaukin sarki ba wani maganan wani cewa-cewa ko wani magu-magu cewa ko saboda matsayin mutum kaza ko wane ne, a'a, kaifi ɗaya ne, kaza ne ko ba kaza, shikenan magana ta ƙare. To Allah na saukar mutum la'ana ba ɗaya ba biyu ba, saboda aikin barna ya zama mashi jiki. To yana kake zanganin alheri zai wanzu a cikin wannan? Babu abun nan, babu alheri. Shedan Allah ya la'ance shi sau ɗaya, gashi yadda ya zama abin da ake ce, bature ke ce ma wounded lion, ko kullum barna yake, ya zagara kawai sai barna yake, sai barna yake, sai barna yake. Allah ta'ala ya mana magani, Allah ya kare mu, Allah ya mana maganin irin wannan miyagun ɗabi'u na waɗannan mutane. Na'am, bi'sa ma sharu bi.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Na'am.
Na'am, barakallahu fik. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Allah madaukin sarki ce tir, Allah wadai, mashtarau bihi anfusahum, abinda suka sayar da kawunan su da shi. Ma'ana suka sayar da kawunan su, suka bar gaskiya suka sai bata. Allah ya ce tir da wannan ɗabi'an ko kuma wannan aikin, Allah wadai da irin wannan aiki na Yahudawa. An yakfuru bima anzalallahu, wato suka kafirce ma abinda Allah madaukin sarki ya saukar. Saboda me? Ba dan komai ba, Allah ce baghyan an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. Ba dan komai ba saboda tsananin hasada da ƙyashi cewa an yi nazilallahu min fadlihi ala man yasha, cewa Allah ya saukar da wani daga cikin falalansa ga wanda ya so a cikin bayansa. Saboda me Allah zai haka? Me ya sanya Allah zai saukar da falalansa akan wani daga cikin bayansa ba su ba? Saboda haka abin da ya ɗauke su ga wannan ƙaryatawar shine mai bagayan, saboda hasada, ƙetare iyaka, cewa Allah baya da daman saukar da falalansa ko kuma bayar da annabta ga wanda ya so daga cikin bayansa. Me zai sa ya zaɓi Larabawa? Me zai sanya ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bai zaɓe su ba, su da suke ganin cewa su ne mafifita a cikin al'umma. Allah ce to Allah wadai da irin wannan halin nasu, yadda suka sayar da kawunansu suka karɓi abin nan fushin Allah maɗaukin sarki da sakamakon shiga wuta a madadin me? A madadin karɓar gaskiya su samu aljanna, suka kiya, suka je suka kafirce da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Dan me Allah maɗaukin sarki zai saukar da falalansa ga wanda ya so? Sai shine cikin karatun da muka yi ranar Lahadi na Ar-Rahiqul Maktum, cikin abin da kafiran Quraysha suka yi ta kawo matsaloli, suka yi ta kawo matsaloli dangane da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta yaya in ma har manzancin gaskiya ne, Allah bai ga kowa wanda zai aiko ba sai wannan miskinin kuma maraya, eh? Sai shi, sai shi. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Inda gaskiya ne alqur'ani, me ya sanya ba a saukar da shi daga kan, ba a saukar ma wani daga cikin manya-manyan mutane na alƙaryun nan guda biyu, Makka ko Ta'if, Walid ko kuma wannan cikin su guda bin Mas'ud? Wane me ya sanya inda gaskiya ne ba a zaɓi waɗannan manyan ba, sai aka je aka zaɓi wani talaka maraya? To shi ma su ma saboda me? Saboda hasada cewa an yi nazillahu min fadlihi ala man yasha, saboda suna hasadan me zai sanya su sun fi sallah, sun fi Allah sani. A antum a'lamu amillah? Qul a antum a'lamu amillah? Shin ku ne kuka sani ko kuma Allah madaukin sarki? Kuma Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shine mafi sanin inda ya dace ya saka annabtanta, ba ku ne za ku ba Allah zaɓi ko kuma sai Allah ya yi abin da kuke so. A can wancan ayan Allah madaukin sarki ce ahum yaksimuna rahmatar rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Su ne suke rabawa, su ne suke da alhakin cewa Allah ya haka ko ya ba da abu kaza ga wani, ya hana wannan, su suke rabawa. Shugaba ma yayi kama karya, yayi abin da ya so, bare Allah wanda yake shi ko mai adalci ne, kuma in yi hukunci la mu'aqiba li hukumi, babu wani wanda yake iya warwarewa ko kuma tuhumar hukuncin Allah madaukin sarki. To amma ba abin da ya ɗauke su wajen kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hasada cewa ya za a yi Allah ya saukar da manzancin sa ga wanda ya so daga cikin bayansa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, saboda haka sai suka wayi gari sun kwashi ghadabin, wani irin fushi daga Allah madaukin sarki, ala ghadabin, a bisa ƙari akan kuma wani irin fushi wanda dama suna yana kansu dama. Walil kafirina azabun muhin, kuma kafirai, ga kafirai akwai azaba muhin, azaba ta wulakanci. Wani irin ghadab ne? Wani irin ghadabin ala ghadab? Malamai suka ce dama can da suka kafirce ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya fushi da su. Kun ga Gadab na farko kenan. Na biyu kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka karyata shi, sai gadab na biyu samu. Saboda haka nan fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. To ko fushi rabi rabin fushi, inda za a kasa fushin Allah madaukin sarki miliyan, aka ce an ba mutum ɗigo ɗaya, ba ya shiga uku ba. Balle cikakken fushi na ƙaryata Musa alaihi salatu wasalam, sannan wani cikakken fushi ƙarin na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ya zama cewa fa jazaohum ghadaban, fa jazahum Allah, fa jazahum ghadaban min Allah ala takdhibihim Muhammadan, Muhammad, na'am, ala takdhibihim Muhammadan ala ghadabin sabiq li takdhibihim Musa. Saboda ƙaryata Musa da suka zo su ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zama cewa fushi kan fushi ya abin nan ya hausu. Farafadu mutaba'atan nabiy al-arabi inadan wa hasadan likaunihi laysa min al-yahudi ma annahum kafaru bima unzila ala Musa, fala bi rasulihim sadaqu wala bi Muhammadin aman. Sai suka zama dai cewa kawai su ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko. Shi Annabi Musa ma da aka yi kuma su ba su yarda da shi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma da ba su yarda da shi ba. To akan me suke? Akan musiba kawai suke. Yanda ka gansu hakan nan haka suke har yanzu. Duba irin abin da suke, irin balahiran da suke yanzu a Lebanon, bayan abin da suka yi a Gaza, duka duniya ko ana kallo. A nan wurin babu maganar human right, babu maganar yanci ɗan adam, babu maganar wani convention, babu maganar cewa an yi yarjejeniya kaza, babu maganar wani sulhu, babu. Saboda munafuci irin na duniya. Allah kare mu. Walil kafirina azabun muhin, kuma lallai akan kafirai akwai azaba ta wulakanci, ma'ana Allah madaukin sarki ya masu tanadin mummunar azaba. To nan kuma menene Allah ke son mu fahimta? Wani sako ne za mu ɗauka mu tafi gida da shi? Shine mai musulmi ya nisanci hasada, saboda ɗabi'a ce ta wa? Ɗabi'a ce ta Yahudawa. Shi ya sanya a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ce dabba alaikum da'ul umami alhasadu wal baghda. Wannan cuta kansa ta al'ummomin da suka gabace ku ta sulalo, ta zo ta shiga cikin ku. Menene wannan kansa ko kuma wannan cuta? Shine alhasad wal baghda, hasada da ƙeta. Za ka ga cewa yanzu haka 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 da yawa da musulmi haka suke. Ya ji ran shi ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, me ya sanya wani zai samu abu kaza? Me ya sanya 'yan auren aiki ne zai samu promotion? Ya aka ya canza mota ko kuma ya sayi gida, shi bai da shi? Me ya sanya yake da rufin asiri, shi bai da shi? Saboda haka nan hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci. Saboda haka nan sai jin takaici na wannan bawan Allah. Tana yiwa shi bai ma san cewa ma kana jin takaicinsa ba. Saboda haka nan kai kake ta ƙonuwa, shi kuma yana ci gaba. Ko Bahaushe ma ba aya ba ya ce hasada ga mai rabo me ake ce mataki? Abin da yake in ka sanya ya shuka yana ƙara haɓaka ta, yana sa ta girma ko? To wanda ya Allah maɗaukin sarki ya sanya yana da rabon samun abu, kai kuma kana masa hasada, to wato kamar taimaka mashi kake yi kawai, yana ƙara gaba. Kuma babban bala'in shine cewar wannan ɗabi'a ta zo ta shige mu a matsayinmu na musulmai, shine cewa shi wanda ke hasada, shi fa bala'insa ya wuce fa, ya wuce mutumin da yake mahasada fa. Bala'insa ya kai ga Allah, yana yaƙi ne da Allah madaukin sarki, wal iyazu billah, kamar yana cewa Allah baka kyauta ba da kai ma wani abu kaza, ko kuma ka ba wani abu kaza, ni baka bani. Saboda haka shi da adawansa da yaƙinsa ya wuce wannan mutumin da yake yi mawa, ya kai ga Rabbul Izzati wal Jalal. To ina mutum zai samu hayewa kuwa? Shi ya sanya za a yi ta samun matsala. Matsala ta farko tukunna shine matsalan da zai samu ta farko shine zuciyarsa za ta dinga ƙonuwa.
Saboda ya ɗauko wasu kaya munana wanda yake ba kayan zuciyan ba ya ɗora mata. Nan da nan sai ka ji an kamu da wani mummunan hawan jini. Yana ganinsa ya zo da mota ya taka ta yi wani irin nishi, sai ya ji zuciyar shi ta shi kenan hawan jinin ya buga, sai ya faɗi. Kenan hasada ta kashe shi, ya kashe kanshi za a ce kenan ko? Yes. Don Allah ku duba. Saboda haka ire-iren waɗannan wato ayoyi ne waɗanda yake rayayyu, haka al'adar Alƙur'ani yake. Ba wai yana baka labari ba yake ce a'a Yahuda kaza, a'a kai ma kada ka zama ɗan ƙaramin Bayahudi a Najeriya, baƙin Bayahude, ta hanyar me? Ta hanyar yin ɗabi'un da suke yi wanda a sanadiyar haka Allah maɗaukin sarki ya la'ance su. To gashi dai abin da ya sanya, babu dalilin da ya sanya Allah ya ce tirda musanyen da suka yi, suka sayar da rayukansu, ma'ana suka zaɓi kafirci akan imani, suka zaɓi ƙaryatawa akan gaskata manzo sallallahu alaihi wasallama, suka zaɓi halaka akan tsira. Saboda me? Hasada da ganin ƙyashi da ƙeta ta riga ta me? Ta riga ta gama da su. To kar ka yadda a matsayinka na musulmi ka ji cewa kana jin takaicin wani abu da wani musulmi ya samu. Kuma kun san hatsarin shaidan, lasar da abun zai zo ya shige kama baka sani ba. Amma daga lokacin da ka ji alamun abun, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Kana abin nan, kana ankara kai tsaye ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to sai ka samu lafiya. Duk wanda ya samu wani abu sai ka ji mai daɗi, sai ka mai murna, sai ka ke shi da sauransu. Kuma za ka ga cewa saboda masifa galibi za ka ga cewa abin da ake yin hasada a kan shi shine dukiya. Yanzu haka in ka ga wani wanda yake mahaddacin Alkur'ani gwani ko wani masana hadisi ko wani abun, ba ruwanka ba abin da kake ji, saboda kai ba wannan ne ya dame ka ba. Amma da za ka ga wanda kuɗi, musamman a ce kila ɗan ajin ku ne ko kuma kane kane ka girme shi ko ka riga shi fara kasuwanci ko ka riga shi shiga aiki, sai ka ji hankalinka ya tashi. Amma ba za ka je yana rera Alkur'ani ba ka ji kana jin takaicinsa, saboda kai Alkur'anin ba wani abu ne magare ka wanda yake mai kima, wanda har ya kamata a ce ka ji cewa ya kamata ka zama kamar wani inda abun nan. Don Allah ka duba wannan irin sharri irin na Iblis, yadda yake kawo musiba ya cusa ya cusa a cikin zuciyar musulmi har ya zama cewa ya zama almajirin Yahudawa, saboda su ne malaman hasada. Sun yi ma Annabi Ibrahim, sun yi ma dukkan annaba. Allah ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Su suje su mutu, su ne mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su na falalansa. To Allah ya riga ya baiwa Annabi Ibrahim da mutanen gidansa, iyalansa, ya ba su annabci, ya ba su littafi, kuma ya ba su mulki mai girma. Sai dai mutum ya mutu. Abinda Bahaushe ke cewa ‘yan bakin ciki sai ku mutu ko? To Allah ya raba mu da bakin ciki, Allah ya raba mu da hasada, Allah wanke mana zukatanmu. To wallahi in baka da wannan cutar da wannan ɗabi'un ta bunnan ta Yahudawa, sai ka ga ka zauna lafiya. Baka da kokoban, kana dai ta struggle, ka dan samu yau gobe, amma kana nan kana gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma baka hasadan kowa, ka yi rayuwanka kyakkyawa kuma ka mutu ka shiga aljanna. Ai haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, an tuna wannan hadisin ko? Ana zaune a majalis ya ce yatlu alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna. A yanzu nan wani mutum mai dan aljanna zai zo nan wurin ya wuce. Suna zaune, wani mutumin ansar ya zo riƙe da takalmansa, riman suna diga da ruwa na alwala, ya zo ya wuce. Gobe ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana zaune ya sake faɗa haka nan, wannan mutumin na je ya zo ya sake wucewa. Haka aka yi na uku. A'a, to me ya faru? Sai Abdullahi bin Amr bin al-As ce shi kam sai ya bibiyi mutumin nan ya ga me yake yi wanda har ya zama cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan bayani, kuma sa'an nan shi ya zama Ya samu wannan gurbin. In mu ne, tunda ba kuɗi ba ne ba, sai me ya wuce sau 1000 mana, ko ba haka ba? Amma da a ce wasu manyan daloli ne ko biliyoyin nairori, to ai sai yanzu zaka ga abu. Ya je ce, kai bawan Allah, to akwai dan matsala tsakanina da mahaifina, saboda haka nan da Allah ka dan bani mafaka in dan bakunce ka tsawon ko da kwana 3. Ya je da niyan ya study din shi. Ya je ya lura da mutumin nan, kawai in dai dare yayi kawai zai alwalansa, zai kwance shi, share baccinsa iyaka iyawa. In sallah asuba ta yi, a tashi a shi a sallah. A'a, ya dai lura, ya gama analysis din, sai ga cewa shi dai bai ga wani abu da yake wanda yake yafi nasa ba. To shikenan, bako ya zo zai sallama, lokacin abun nan kwanukansu sun kare, saboda haka mai gida ya raka shi har za su rabu, sun yi ban kwana. Ya ce to, ya ce gaskiya babu wata matsala da ta sa na zo wurinka, amma dai ga abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni kuma na ce lalle sai na zo na ga abin da kake yi. Ya ce to ai ba komai sai wannan abin da ka gani. Shikenan, ya ce to shikenan, sai ya tafi. Har sai da ya juya sannan sai ya kira shi, ce babu komai sai abin nan da ka gani, sai dai cewa ƙari akan haka. Ya ce ni ba na hasadan kowa kan wani abin da Allah madaukin sarki ya bashi, ba ya hasadan kowa akan abin da Allah madaukin sarki ya bashi. Kaga ashe da mutum zai samu wannan, sai zama ya zauna lafiya, lafiyar shi ta karu, ya zauna lafiya, samu kwanciyar hankali, sa'an nan kuma ya mutu ya shiga aljanna. Amma duk wanda hasara ta kashe shi kam, to magana shiga aljanna dai to sai dai abin da Allah ya, saboda ya bi ɗabi'a irin ta Yahudawa. To darussan da ya kamata a ce mun ɗauka kenan a cikin ire-iren waɗannan abun nan ayoyin, kada mu koyi da irin wannan miyagun ɗabi'u da waɗannan bayan Allah suka yi na kafirta bisa kafirta, ninkin ba ninki na kafirci, saboda haka nan suka samu ninki ba ninki na fushin Allah madaukin sarki. Allah ya tsare mu.